Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Nusaiba ta buɗe cikin wardrobe ɗinta ta shiga zakula wasu ƙananan kaya masu matuƙar kyau. Tana bajewa akan gado, tana son ta zaɓi wanda za ta saka. Dama Rahama ce ta matsa mata akan sai ta siya tun lokacin aurenta. Gashi yanzu amfanin su ya zo. Idanun Nusaiba ya ƙeƙashe kwata-kwata, babu alamar kunya ko kaɗan. Wanka ta faɗa, tana jin yau sai ta ci uwar yarinyar nan. Domin kuwa sai ta mata abin da ba za ta ƙara zuwar mata gida ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Lokacin da ta shiga ban ɗakin, ta daɗe tana darzar kanta. Bayan ta cika ruwan da kalolin turarurrukan wanka masu ƙamshi da sanyin rai, tana fitowa ta isa gaban mirror. Gashinta da ta jika da ruwa ta sa hand dryer ta busar da shi. Tana kammalawa ta shafa masa mai ta gyara shi yayi matuƙar kyau sosai. Sannan ta sanya ribbon ta ɗaure shi a tsakiyar kanta. Mayuka ta shafa a jikinta, sannan ta shafa hoda. Wani purple ɗin jambaki ta goga a laɓɓanta. Sannan ta koma kan gado ta fara ɗaga kayan. So take ta samu fitinanne wanda za ta yaƙi Nazir, sannan ta zo ta yaƙi Jidda. Da ƙyar ta samu wani ƙaramin baƙin skirt wanda ko rufe mata cinya bai yi ba. Gaba ɗaya santala santalan cinyoyinta suna waje. Rigar da ta saka ma fara da baƙa ce, amma iyakar ta cibi, ba ta da hannu kwata-kwata sai wata igiya da aka ɗauro ta ta baya. Gaba ɗaya dai halittar jikin Nusaiba suna waje sakamakon rigar ba ta da wani nauyi. Jikin madubi ta tsaya tana kallon yadda ta koma. Wanka ta shiga yi wa kanta da turare. Sannan ta nufi inda take ajiye takalmanta, ta ja wani baƙin takalmi mai duhu. Yana da ɗan ratsin fari a samansa kuma sawu ciki ne na mata, amma yana da tudu sosai, shi ta sanya. Gaskiya Nusaiba ta yi matuƙar kyau, domin kuwa babu wanda zai kalle ta sau ɗaya ya ji ya gundura, domin komai ya ji. Sannan ta juya ta fara tafiya. Ta daɗe a bakin ƙofar ɗakinta tana wasu wasan fita, domin kunya ce ta ji ta kama ta. Wata zuciyar ta ce, "Ke Nusaiba, wallahi ki miƙe ga kanki. Idan ba haka ba, garin kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa." Allah sarki, cikin dauriya ta yi kundin bala ta buɗe ƙofar ta fito falon. Jidda na zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana latsa waya. A gefe ɗaya kuma tana kallon talabijin. Tana sanye ne cikin wata doguwar riga wacce ta lafe mata a jiki. Da farko da ta ji buɗe ƙofa bata waigo ba, sai da ƙamshin Nusaiba ya ziyarci hancinta sannan ta ɗago. Karab idanunta suka yi mugun gani, wanda sai da wayar da ke hannunta ta subuce mata. Da ido da baki take bin kowane motsi na Nusaiba da kallo. Ita kuwa Nusaiba cike da wani irin taku take ƙarasowa. Har ta ƙaraso gab da ita, ta sanya hannu ta ɗauki remote ta koma kan kujera tana facing ɗin Jidda. Ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mutuwar zaune Jidda ta yi, a ranta tana tantama. Anya wannan kwa Nusaiba ce, wannan ba gidajiyar da take zama kullum cikin ƙaton mayafi? Ashe ashe haka take? Haka Allah ya bata kyakkyawar sura? Tuni Jidda ta fara raina kanta, domin ta san ko kafar Nusaiba bata kama a kyau da tsari ba. Kallonta take yi, ita ko Nusaiba ko kallo bata ishe ta ba. A ranta ta ce, "Banza ƙaramar 'yar iska. Ni ba ke nake so ki ruɗe ba, uban ganyen nake jira." Ba tare da fitowa ba sai ga gogon naku ya fito daga sama. Yana tafe yana waya har ya ƙaraso falon. Hankalinsa na sama, bai lura da ko ɗaya daga cikinsu ba. Ya wuce kicin. Can sai gashi ya fito da ruwa a hannunsa. Yana tafe yana waya da hannu ɗaya. Shi ko ɗaya hannun yana kurɓar ruwa da shi. Ya kusa kawowa tsakiyar falon idonsa ya masa tozali da wata halitta kamar Nusaiba. Ƙure ya yi mata da ido, gashi daidai lokacin da ya zuba ruwa a cikin bakinsa. Ita kuwa ganin ya ganta sai kawai ta miƙe cikin wani yanayi ta fara tafiya. Sai da ta zo gab da shi sannan ta yi kamar ta turguɗe, ta yi lu za ta faɗi. Sai kuma ta doje ta tsuguna ta sakar masa bayan nan fuskar ɗin da ke jikinta ya ɗaga. Ai Nazir bai san lokacin da ruwan bakinsa ya sa shi ƙwarewa ba, ya shiga tari sosai. Dariya ce ta kusa kama Nusaiba, amma sai ta basar ta isa gare shi da sauri tana karɓar ruwar take faɗin, "Sannu, haba ya Nazir, irin wannan shan ruwa ai dole ka ƙware," ta faɗa tana buga bayansa kamar yadda ake wa yara.
Kallonta kawai yake, baya ko kiftawa. Kallon da Nusaiba ta ga yana mata ne ta ɗan rankwafa za ta riƙo hannunsa. Nan fa abubuwan da yake kallo suka ƙara bayyana waje. Lokacin da Nazir ya ƙara yin arba da su, ai ji yayi kamar zai faɗi. Nusaiba ce ta tare shi, suka faɗa kan kujera a tare. Shi ko sai faman sakin ajiyar zuciya yake. Nusaiba ta kalli ƙwayar idonsa, ta ga suna limshewa suna buɗewa cikin wani yanayi. Ai sai ta gyara zama a kan cinyarsa, ta sanya hannu tana shafa fuskarsa tana faɗin, "Sorry, sannu kaji," ta faɗa tana ɗan cije leɓenta. Shi ko Nazir gudun zuciyarsa ne yake bugawa da sauri. Jikinsa ya saki, ya ma kasa yin magana, ballantana ya yi wani kataɓus. Jidda da ke zaune ta yi mutuwar zaune tana kallon yadda Nusaiba ta kusa kashe Nazir da salanta. Bata gama mamaki ba sai ta ga Nusaiba ta yunƙura za ta miƙe. Nazir ya saka tattausan hannunsa ya jawo ta ta faɗo jikinsa. Banta yake kawai da ido. Cikin rashin hayyaci da ƙyar ya samu ya haɗa kalmomin, "Don Allah ki kasance tare da ni," ya faɗa yana rawar baki. Nusaiba ta kalle shi ta ga yana bin jikinta da kallo. Ta ɗago ta kalli Jidda da ta zuba musu ido. Kawai ta ɗora kanta akan ƙirjinsa tana ƙara lafewa. Shi ko Nazir jin ɗuminta ya sa ya ƙara ruɗewa. Bai san lokacin da ya saka hannu ya rungumo ta ba. Ɗago kanta yayi yana bin ɗan bakinta da kallo. Ai bai san yadda aka yi ba, kawai sai ya ji bakinsa cikin nata. Zara ido Nusaiba ta yi, lokaci ɗaya a jikinta ya fara rawa. Ganin yadda Nazir ya matse ta kuma yana mata wani irin abu na fita hayyaci. Mutsu-mutsun kwacewa ta fara yi, amma sai ya ji kamar tana taya shi ƙara ƙaimin akan yayi. Jidda da ke zaune bata san lokacin da ta hantsila ta bi hanyar waje da gudu ba, tana zubar da hawaye, saboda ba za ta iya jure kallon abin da Nazir ke yi wa wata a gabanta ba. Nusaiba na ganin Jidda ta fice ta daddage ta ture Nazir, ya yi flat akan kujera yana numfarfashi. Da hanzari ta miƙe bayan ta ɗauki 'yan rigarta da Nazir ya yi mata fatali da ita. Ai da sauri ta faɗa ɗaki ta mai da ƙofa ta rufe. Kan gado ta faɗa tana mai da numfarfashi. Nazir da ke kwance saboda mutuwar jiki ko ɗan yatsa ya kasa ɗagawa yana kallon Nusaiba ta shige ɗaki. Amma ya kasa miƙewa balle har ya bi ta. Yar da ya kwance yana mai da numfashi, sannan ya miƙe yana rangaji ya haura sama. Gaba ɗaya Nazir sai ya koma yana jin haushin kansa, wanda yarinya ƙarama sai da ta nemi ta fitar masa da hankali. Tuni cikinsa ya ƙulle ya fara ciwo. Bai ji daɗi ba har sai da ya sha magani ya koma ya kwanta yana jin takaicin yadda ya biye wa Nusaiba. Wata zuciyar ta ce masa, kar fa ka manta halalinka ce, kana da damar yin yadda kake so da ita. Amma da ya rantsa ido yake ganinta sai kawai ya ji jikinsa ya amsa. A haka har bacci ya kwashe shi. Ita ma Nusaiba tana kwance, amma abin da ya faru ne yake dawo mata. Ita kaɗai take zabga murmushi ganin yadda Nazir ya yi kamar zai cinye ta. Ita ma da haka bacci ya yi awon gaba da ita. Ita kuwa Jidda da kuka ta shiga gida. Ammi ce ke zaune a falo lokacin da ta shigo cikin tashin hankali. Ammi ta miƙe tana faɗin, "Jidda, lafiya kuwa? Me ke faruwa ne?" Ammi ta faɗa cikin tashin hankali. Ko kallon ta Jidda bata yi ba ta faɗa ɗakin Inna Zainaba tana kwala mata kira. Ammi ta riƙe baki sannan ta ce, "Ikon Allah." Komawa kawai ta yi ta zauna tana faɗin, "Allah ya kyauta." Inna Zainaba tana zaune Jidda ta faɗo ɗaki. Da hanzari ta tare ta tana tambayar lafiya. Jidda tana shashshekar kuka ta ce, "Momi, ba waccan matar brother ɗin ba ce ta zazzage ni har da marina kuma ta kore ni?" Inna Zainaba ta kalle ta sannan ta sheƙe da dariya. Jidda ta kanne mata ido ɗaya. Sannan ta ja hannunta suka fice. Inna Zainaba na cewa, "Wallahi ba zai saɓu ba, a ɗau mataki ko kuma ni na ɗauka da kaina." Ta faɗa daidai lokacin da suka ƙaraso gaban Ammi. Ammi ta miƙe tana faɗin, "Lafiya? Ko wani abin ne ya faru?" Ta faɗa tana kallon Inna Zainaba. Kallon Jidda ta yi ta ce, "Maimaita mata." Nan kuwa Jidda ta gyara tsayuwa ta maimaita mata har da abin da bata faɗa wa Inna Zainaba ba. Ammi ta riƙe baki za ta yi magana. Aisha ta ce, "Ki ji tsoron Allah Jidda, matar brother ba za ta yi miki abin da kika ce ba, kuma koda ta yi miki ban ga laifinta ba, dan ban ga uban me kike zuwa yi mata a gida da farar safiya ba." Ta faɗa tana ƙarasowa. Inna Zainaba ta kai mata duka ta goce tana faɗin, "Banki ne ya kai ta, ‘'yar iskar yarinya wacce bata gaji mutunci ba." Ammi ta ce, "A sha Zainab, wannan kalmar bai dace da uwa kamar ki ba gaskiya." Hararayin na Zainaba ta kai mata sannan ta ce, "Ina ruwanki iye? Na ce ina ruwanki a ciki, ‘yarki ce ko tawa?" Ta faɗa tana tsare ta da ido. Ammi ta girgiza kai kawai ta koma ta zauna tana faɗin, "A'a, ni ma ban ce ‘yata ba ce, da a ce ban taɓa haihuwa ba, da gorinki ya kashe ni lokaci na bai yi ba." Inna Zainaba ta riƙe ƙugu tana cewa, "A shefa, yo a hakan kina ganin kin yi ƙoƙari ne? ‘'Ya'yan naki duka guda nawa ne?" Ta faɗa kamar za ta dake ta.
A wulaƙance Ammi ta kalle ta sannan ta ce, "Ki ƙirga daidai da naki uwata," ta faɗa kai tsaye. Ai sai na Zainaba ta hau zazzaga masifa. Musti da ke tsaye bayan ya sauko ya ƙaraso yana faɗin, "Gaskiya inna, abin da kike yi sam ba kya kyautawa. Kar fa ki manta kina cikin takaba ne. Duka duka yaushe Abba ya rasu, amma ba addu'a kike ƙoƙarin yi masa ba sai tashin hankali a gida. Haba gaskiya inna, ya kamata ki gyara tsakani da Allah fa." Ya faɗa a ransa ɓace wanda ni kaina ban taɓa ganinsa cikin ɓacin rai ba. Inna Zainaba ta kalle shi kawai sai ta fashe da kuka tana sharewa da hijabinta tana faɗin, "Shi kenan ni Zainaba. Fatima ta raba ni da ɗan uwana kuma ta zo ta raba ni da 'ya'yansa. Yanzu ba ni da kowa, kowa baya sona." Ta ƙarshe maganar har da face majina. Ammi ta yi galala tana kallonta. Musti ya ce, "Ba wai ba a son ki ba ne. Ke duk abin da aka yi miki sai ki ta faɗin wani ammi ammi. Ita ba ta da rai ne ko kuma mu ba 'ya'yanta ba ne?" Ammi ce ta raka masa tsawa ya yi shiru cikin ɗaga murya ta ce, "Kana da hankali kuwa? Ƙanwar mahaifinka ce fa, amma kake faɗa mata haka? Kar ka manta tana da matsayin da za ka raga mata," ta faɗa cikin nuna fushinta. Abba da ke tsaye tun ɗazu goye da hannu ya ƙaraso yana faɗin, "Bar shi Fatima, ai daman sai ta kai ga haka." Ya faɗa yana zama kusa da Ammi, da hannu ya yi wa kowa alamar ya zauna. Ammi ya kalla yana faɗin, "Wai menene ya faru ne nake jiyo hayaniya tun ɗazu?" Ammi ta yi masa bayanin da Jidda ta yi masa. Aka tambayi Jidda ta ƙara maimaitawa tana kuka. Musti ya kalli Jidda ya ce, "Abba, wallahi kada ku yarda da maganganunta." Hannu Abba ya ɗaga masa sannan ya ce, "Shiga ɗaki ka ɗauko min wayata," ya faɗa a kausashe. Musti ya ƙaraso da wayar ya miƙa wa Abba. Numbar Nazir ya lalubo sannan ya doka masa kira. Har sai da kiran ya katse a na biyu ne Nazir ya ɗauka cikin alamun bacci. Abba ya ce, "Ku zo yanzu kai da matarka, ina gida ina jiran ku." Kit ya datse kiran. Nazir ya kife wayar yana miƙa. Tashi ya yi da ƙyar ya faɗa toilet. Ya yi wanka, yana fitowa ya zura wata bulo ɗin jallabiya, wayarsa ya zura a aljihu ya sauko ƙasa, kai tsaye ɗakin Nusaiba ya nufa, yana turawa ya ji shi a rufe. Gwangwasawa ya yi a hankali, daga can ɓangaren Nusaiba ta amsa da cewa, "Waye?" Nazir ya ji takaici ya kama shi, kamar shi ne zai zo yana knocking amma a tambaye shi waye. Ya ja tsaki kawai ya isa falo, ya zauna, wayarsa ya ciro ya kira ta, tana kan gado. Sanda kiran Nazir ya shigo mata ita ma tashinta kenan, amma ta yi wanka har ta sauya kaya cikin wata atamfa. Tana karawa a kunne tun kafin ta ce wani abu ya ce, "Ki fito, Abba yana kiran mu." Daga haka ya katse kiran. Tsam ta yi sannan ta tashi ta ɗauko mayafinta ta lallaɓe jikinta. Ta fito, yana zaune amma sai ya kau da kai kamar ya ga kashi har da ya matsa fuska. Miƙewa ya yi ya wuce kawai ba tare da ya yi mata magana ba. Sai wani ɓata rai yake yi. Kallonsa kawai Nusaiba take yi tana danne dariya. Ta san me yasa yake cin magani. Wato saboda abin da ya faru ɗazu ne, wai shi baya so ta raina shi. Suna fita daga gidan kuwa tafiya kawai suke, shi kam har yayi mata nisa. Cikin ɗaga murya da shagwaba ta ce, "To ka jira ni mana," ta faɗa tana sauri. Daidai lokacin da suka iso gate ɗin su Ammi suka bigi kafaɗar juna, har sai da Nusaiba ta yi luwu za ta faɗi yayi saurin tarota ta faɗo ƙirjinsa. A tare zuciyarsu ta buga. Nazir ya ɗago ta yana faɗin, "Me ke damun ki ne?" Ya faɗa yana tsare ta da ido. Tura baki ta yi sannan ta ce, "Ba kai ba ne kai min sauri ina ta ƙoƙarin cin maka?" Ta faɗa har da ya masa fare da ido. Saurin wucewa yayi yana faɗin, "'Yar ƙauye kawai. Wa ya gaya miki mata na gudu?" Ya faɗa yana shiga gidan. Gaishe su mai gadi yayi suka amsa sannan suka wuce a jere. Har kafaɗarsu na dukan juna. Kallonta Nazir ke yi yana wani nishaɗi. Ita ma sai ta kalle shi ta yi murmushi. Shiko sai ya wani haɗe rai. Giran nan ta haɗe wuri ɗaya. Wai shi dole kada a raina shi. Da sallama suka shiga falon, taron da suka gani ne yasa suka yi turus. Nazir ne ya ƙarasa kusa da Abba yana gaishe su. Cikin sanyin gwiwa Nusaiba ta ƙarasa tana gaida Ammi da Abba sannan ta gaida Inna Zainaba wacce ke zabga mata harara. Abba ne ya yi gyaran murya sannan ya kalli Jidda ya ce, "Ke Hauwa, maimaita me ya faru?" Cikin dakewa ta shiga rattaba ƙaryar da ta zuƙa. Cikin mamaki da al'ajabi Nusaiba ke bin Jidda da kallo, bata gama mamaki ba sai da ta fashe da kuka tana faɗin har marinta ma ta yi. Abba ne ya ce ya isa haka. Ya kalli Nusaiba yana faɗin, "Haka aka yi?" Nusaiba ta ɗago da kanta tana kallon Abba sannan ta kalli Nazir da ya ƙura mata ido yana ayyanawa a ransa duk yaushe aka yi hakan bai sani ba. Mai da kanta ta yi tana faɗin, "Wallahi Abba, duk ban san an yi ba, dan da na fito na ganta ko magana bata haɗa mu ba. Ina zaune na ga ta tashi ta fita rai a ɓace, ban kuma san me aka yi mata ba gaskiya." Salati Inna Zainaba ta shiga yi tana faɗin, Ka je min makira, ke yanzu har za ki iya ƙaryata ta mara kunya, ta faɗa tana nuna Nusaiba. Abba ya ɗaga mata hannu ya ce, ya isa Zainaba, ba na ce kar ki ƙara sa min baki ba, ya faɗa cikin bada umarni. Ba a san ranta ba ta yi shiru. Abba ya ce, kunga, ni abin da nake so da ku shine ku daina faɗa a tsakaninku, saboda duk cikinku babu bare, gaba ɗayanmu abu ɗaya ne. Inna Zainaba ta yi karab ta ce, a'a yaya, akwai fa bare, ka dinga magana kana nuniya, ta faɗa tana nuna Nusaiba da baki. Ammi ta ce, haba, ke ma ki yi shiru mana, ko ba shi da darajar da zai ce ki yi shiru da bakinki ne. Har zuƙowa Inna Zainaba ta yi tana faɗin, wai ke Fatima ina ruwanki da ni ne? Ɗan uwanki ne ko nawa? Ba dama ki ga ina magana sai kin gwasale ni? Na rantse zan nuna miki kalata tunda na lura har yanzu ba za ki bar ɗabi'arki ta ƙoƙarin raba ni da yayana ba. Ta faɗa tana kumfar baki. Ammi za ta yi magana Abba ya sa hannu ya taɓa ta ya girgiza mata kai. Nazir da ya yi mutuwar zaune yana ji yana gani Inna Zainaba ta ba shi mamaki. Ashe ba ta da mutunci bai sani ba? Cikin matuƙar ɓacin rai Abba ya ce, tashi ki bani wuri, wawiya kawai, sakarya wacce bata san inda ke mata ciwo ba. Tashi ki bani wuri tunda ban isa da ke ba, ya faɗa rai a ɓace. Da hannu Inna Zainaba ta nuna kanta tana faɗin, ni ce wawiya yaya? Abba ya ce, eh, na ce ki tashi ki bani guri daga gabana, bana son ganin ki na ce ko, ya faɗa cikin tsawa. Inna Zainaba ta miƙe da gudu ta yi ɗakinta tana kuka kamar ƙaramar yarinya. Tana faɗin, burinki ya cika Fatima, yaya ya ce baya son ganina. Kowa baki ya riƙe yana binta da kallo. Jidda ta tashi ta bi ta da sauri. Nazir ya ji ransa ya ɓaci. Aisha ce ta kalli Abba da Ammi ta ce, dan Allah Ammi ku yi haƙuri kada ku yi fushi da Momi. Ta faɗa tana share ƙwalla. Abba ya miƙe yana faɗin, kar ki damu kin ji Aisha, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Kallon su Nazir yayi sannan ya ce, ku tashi ku koma gida, dama maganar kenan. Daga haka ya wuce ciki, da gani ransa a ɓace yake. Ammi ta bi bayansa. Musti wanda ransa ke ɓace ya tashi ya haura sama yana cika yana batsewa. Shi wallahi Inna ta fara kai shi bango, don ya lura so take ta kashe musu iyaye da baƙin cikinta. Nazir ya miƙe ya fice bai wani sai ba magana ba. Tana ganin fitarsa ta yi wa Aisha sallama ta bi bayanta. Har suka shiga gida babu wanda ya yi magana. Sun kawo tsakiyar falon su tana niyyar shiga ɗaki ya dakatar da ita da cewa, me yasa kika yi abin da kika yi? Ya faɗa yana kallonta. Ɗagowa ta yi tana kallonsa sannan ta ce, me kenan? Kallonta Nazir ya yi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Kafaɗa ya ɗaga sannan ya ce, ba komai. Ki sa mana abin da za mu ci. Yau kin mana horo da yunwa 'yan mata. Ya faɗa yana kau da kai. Murmushi kawai ta yi ta cire mayafinta ta ɗora a kan kujera. Kicin ta faɗa kai tsaye tana tunanin me za ta dafa musu. Shinkafa da miyar ganye ta yi musu, dama tana da alayyahunta a firij. Abin mamaki ranar tare suka ci abinci a falo, suna ci suna kallon juna. Nazir sai wani waskewa yake yana basarwa. Ita kuwa sai dai ta yi masa murmushi kawai ta ɗauke kanta, a haka har suka kammala. Ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta wanke, ta adana, tana fitowa ta wuce ɗaki abinta. Nazir kam ya bi ta da kallo, a ransa yana jin wani sabon nishaɗi na shigarsa, yana faɗin ashe haka cin abinci da mace yake da daɗi? Ko yaya ya yi laumar abinci yana kallon ƙwayar idanunta sai ya ji wani farin ciki yana tsirga masa ta ko'ina. Shigar ta ɗaki duk bai ji daɗi ba, shi ma tashi yayi ya je ya yi alwala ya fice ya fita masallaci domin ya yi sallar isha. Ya dawo ko da ya shigo falon tsit babu kowa, ya kasa hawa sama. Sai ma gida da ya yi a falon yana waigen ta inda za ta ɓullo. Ita kuwa tun bayan fitarsa ta yi wanka ta cakare cikin wani arnan wando wanda iyakarsa gwiwarta. Ya kama ta sosai sai wata ƙaramar farar riga wacce ita ma ta kwanta a jikinta. Nan ta ji shigowarsa, lallaɓawa ta yi ta fito, ta zo ta bayan kujerar da yake. Shi ko tunda ta fito ya ji ƙamshinta, amma ganin bai ji tafiya ba ya sa ya basar. Hannu ta sa ta rufe masa ido. Nazir da ke zaune ya riƙe hannunta yana faɗin, yau kina jin wasa ko? Ya faɗa lokacin da yake buɗe ido. Waigowa ya yi ya zuba mata ido kawai yana kallonta. Baki ya buɗe amma ya kasa magana. Illa miƙa mata hannu da yayi yana faɗin, zo nan. Ya faɗa yana nuna mata cinyarsa. Cikin jin kunya ta tako ta zo gabansa. Kanta ankara har ya fusgo ta ta faɗa jikinsa. A tare suka saki ajiyar zuciya. Matse ta yayi yana shinshina wuyanta, ita kuwa tana noƙewa. Hular kanta ya cire mata ya warware ribar ɗin da ta naɗe gashinta yana faɗin, ki daina sanya min wannan abun, kawai ki bar min gashin naki a haka. Ya faɗa yana baza gashinta a kafaɗa. Gyaɗa masa kai ta yi tana kallonsa. Hannu ta sanya ta riƙo hannunsa tana wasa da yatsunsa. Duk da haka idonta yana kansa.
Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe cikin sanyin murya ya ce, "Da wani hannu kika mare ni?" Ya faɗa idanunsa a lumshe. Nusaiba ta ji maganar a bazata sai ta yi shiru ta kasa magana. Bude ido ya yi yana kallonta sannan ya ce, "Kin ji ai, da wani hannu kika mare ni?" Cikin i'ina Nusaiba ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya ce, "Kawai ki faɗa min." Ta ɗago da hannun da ke cikin nasa ta nuna masa. Ya ce, "Shi ne ko?" Ya faɗa yana kallonta. Gyaɗa kai ta yi, jikinta ya yi sanyi. Hannun ya bi da kallo yana cizon gefen baki sannan ya ce, "Wannan hannun shi ne mafarin komai ko? Shi ne ya canza min tsarin rayuwa ya kuma bani tarihi wanda ba zai taɓa gogewa a idanuna ba?" Ya faɗa yana ɗaga hannun. Nusaiba ta yi narai-narai da ido ta ce, "Ka yi haƙuri, ni kaina daga baya na tsani kaina saboda na yi abin da bai dace ba, amma kawai karama." Ta faɗa tana jawo hannunsa ta ɗora a kan fuskarta tana faɗin, "Karama marinka matuƙar za ka huce." Ta faɗa tana sanya idonta cikin nasa. Kallonta yake cikin wani yanayi sannan ya shafa fuskarta. Cikin wata irin murya ya ce, "Zan rama amma ba yanzu ba." Ta ce, "Sai yaushe?" Kallonta kawai yayi ya ce, "Wata rana." Dariya kawai ta yi ba ta yi magana ba, nan suka lalace har Nusaiba bacci ya ɗauke ta tana jikin Nazir. Shi ko sai ma gyara mata kwanciya da ya yi ya ci gaba da kallonsa cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Sai wajen ƙarfe 12 ya tashi bayan ya kashe duka na'urar wurin. Ciccibar ta yayi a hankali, baya son ya tashe ta. Haka ya haura sama da ita, bai dire ta a ko ina ba sai akan makeken gadonsa. Ya daɗe a tsaye yana kallonta yadda take bacci cikin kwanciyar hankali. Gashinta da ya ɗan barbazu ya gyara mata zuwa bayanta. Blanket ya saka ya rufe ta. Ai bai san lokacin da ya yi kisan ɗin goshinta ba yana faɗin, "Ke bacci mai daɗi beauty." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin wai menene zai wakana tsakanin Nazir da kuma Nusaiba 'yar ƙauye.